وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
1995 an yi annoba a ƙasar nan, wanda a lokacin annobar iri biyar ce. Muga 'yan mata daga Faransa, ko auren fari ba su yi ba, sun taho birnin Kano suna ba da gudunmawa. Wanda ya same ni a lokacin, Malam na Kabara, Allah ji kansa, ya ce karfa mu ji kunya waɗansu su tsallako kashin giwa da na zaki zo su taimaki mutane a Kano, mu muna zaune. A lokacin da na ji wannan magana, ko zama ban yi ba, ko cikin mota ban shiga ba, na ce na kafa ƙungiya. Su 'yan wannan ƙungiyar duk members ne a ciki. Sannan na zama ni ne chairman. Dr. Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Baba Impossible, shine sakatare. Ga su Malam Abubakar na Abba, su ne a ciki da members mutum 15. Sannan Profesa Musa Barodo da Malam Imamu Wali da Malam Ibrahim Umar Kabo da Mai Tamasile su ne trustees. A wani lokacin aka yi wannan aikin wurjanjan na fitar da mutane daga wannan bala'i da aka shiga, wanda ba na mantawa, a wajen abinci kawai mun ci da sama da mutum 6,000. Gawa ko wadda ba a san masu ita ba, unclaimed corpse, ina tsammanin an binne wajen guda 600. Duk da taimakon wa'annan, duk abin da aka yi su suka san cututtukan mu ko mu kawo kuɗi, aka dinga wannan aikin har sai da aka fita. Hatta makabartu sai da aka bi aka dinga kai musu kuɗaɗe masu su kan haƙa kabarin saboda wahalar da suke sha. A makabarta ɗaya sai a haƙa kabari a rana ɗaya sau 80 ko fiye da haka. Kuma ta kai Turawa wannan saboda sharri, sai da suka tafi makabartan nan ta Mai Geza ta jikin Kara, suka je suka dinga ɗaukan hotuna, suka haska wa duniya cewa duk wannan makabartar ta kai shekara 200 wai su ne wanda wannan annobar ta kashe. Shi sa a shekara aka hana 'yan Najeriya gaba ɗaya aikin haji. To wannan ƙungiyar ta yi ƙoƙari ƙwarai, mun haɗu da ita wajen tafi da irin waɗannan abubuwan har aka samu aka fita. Akwai abubuwa da yawa da su, wannan kawai shine abin da nake ɗan tunasarwa a kai. To sai abin da nake jawo hankalinmu a kai na farko shine mu san sunnar rayuwa. Allah ya tsara rayuwa komai biyu yake yinsa. Allah ya yi sama kuma ya yi ƙasa, ya yi sanyi, ya yi zafi, ya yi hankali wa shine reasoning, ya yi kuma aɗifa shine emotion. Allah maɗaukin sarki ya yi mace kuma ya yi namiji. To kuma an yi lafiya, an yi rashin lafiya, an yi mara lafiya, an yi kuma likita mai masa magani. Wannan sunnar duniya ce gaba ɗaya. Saboda haka rashin lafiya mu'ujiza ce, likita mu'ujiza ne. Annabi Ayyubu alaihi salam shi ne mu'ujizarsa ta zama rashin lafiya. Mu'ujizarsa ta zama rashin lafiya har yanzu. Sannan da muka je kabarinsa ca suka yi hatta al'ana ma zala sabira, ana kabarin ma mai haƙuri ne, alaihi salatu wassalam. To rashin lafiya mu'jiza ce ta annabi. Baraka duk wanda ya samu kansa a cikin rashin lafiya sai ya haƙuri, yana kwatanta mu'jizar annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalam. Sannan wanda da zai mu'amala da shi kai ya wulaƙanta shi. Sannan shi kuma likita yana kwatanta mu'jizar annabi Isa alaihi salatu wassalam don yubri'ul akmaha wal abrasa, yana warkar da wato makaho wanda yake makadidin ba makafurin ba ma.
Da makadidin da makafururu da shi kenan, da wanda daga baya ya makance da wanda aka haife shi da makanta, da yana warkar da shi, da kuma kuturu mai ruwan ɗumi da kuma mai yanyanke gaba, duk yana yi. Saboda haka rashin lafiya mu'jiza, yin magani ma mu'jiza. To sai na biyu shine sana'a ta aikin likita ko kula da lafiya tana buƙatar abubuwa guda uku. Abu na farko, imani. Abin da nake nufi da imani, sai kai imani da sana'ar, kuma imani irin wanda ba zai karɓi warwarewa ba. Yanzu misali, aka ce ga likita ofis ɗinsa, ga kuma lauya, sai rashin lafiya ta samu mutum, duk wani iya zance da zai ce karka je gurin likita, gurin lauya za ka, ba za ka taɓa yadda ba. To irin wannan imanin ake so kai wa sana'a ka ta aikin asibiti. Me imanin? Kai ka ɗauka cewa duk duniya babu wata sana'a da za ta ba ɗan adam gudunmawa kamar taka. Sai ka samu wannan imanin. To an kasa yadda da wannan, to fa ka sani ƙa'idojin da aka shimfiɗa na aikin sai ka kiyaye su, sannan aikin zai zama mai wannan muhimmancin. Ran da ka saka son zuciya, ko mutum ya saka son zuciya, ko ya saka ƙiuya, to daga ran nan ya sauke aikin daga matsayinsa na wannan sana'ar, ya zama wani abu daban, to kuma zai zama cuta ga ɗan adam. To sai mai aikin ya yi irin wannan imanin. Sannan sai ya yarda cewa a mazauninsa na mai kula da lafiya akwai amana ta mara lafiya guda biyu a kansa, kamar yadda Hujjatul Islamil Gazali ya faɗa. Akwai amana ta rai, akwai amana ta al'aura. Al'aurarsa zai iya buɗa maka cikinsa da komai da duk wani sirrinsa, to sai ka rufe wannan, kar ka yadda ka buɗa masa wannan abun. Wanda dai mu nan ƙasar wataƙila ban sani ba ko akwai wa'yansu abubuwa da ake kiyayewa, amma a sauran ƙasashe ko bincike aka yi aka samu na wani abu, kai hatta irin jinin nan da ake cewa genotype ɗin nan, ba sa taɓa yadda wani mutum ya san result ɗin sai iya wanda abin ya shafa shi kaɗai. To akwai amana ta ruhi, ran mutum yana hannun mai kula da lafiyarsa, al'aurarsa tana hannunsa, saboda haka sai ya kiyaye wannan amanar. In kwa yaƙi, to akwai ranar da za a ce da shi ya shiga hawiya ya ɗauko ta. Sai a nuna masa ƙofar aljanna ga ta nan a buɗe, a ce ya shiga, amma sai ya ɗauko wannan amanar. Shine zai tsalle idake ya faɗa cikin hawiya, ta fi kowace wuta zurfi. Sai ya sako ta a kafaɗa kamar yadda take a duniya, sai ya zo bakin gaba sai ta subuce kamar tarwaɗa, sai ta koma. A ce haka zai dawwama yana yi. So da sai an kiyaye wannan amana.